To yau magana ta da na fito zan yi ne akan ɗan uwana, ƙanina, abokin sana'ata, wato Adam A. Zango.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yayana Ibrahim Sinana.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai magana naku har kullum Ibrahim Sinana. To yau magana ta da na fito zan yi ne akan ɗan uwana, ƙanina, abokin sana'ata, wato Adam A. Zango. Dan na tashi da safe na yi crossing ɗin wani bidiyo nasa da yake wasu bayanai, wanda bayanan da yake ma bayanan nasa ma ba akan ƙadamin da muke magana yake yi ba. To ɗan uwa Adamu, mu fa ba wai mun ce dan an ba mu shawara muke wannan ɓaɓatun ba fa. Ai ko mutum ya bada shawara ko kar ka bada shawara, kai kanka ka san in kai mai kyau ka sani. Kai kanka ka sani. Kuma babu wanda zai fito yau ya ce mu gyara mu kasa gyarawa. Wallahi. Duk mutumin da zai yi kuskure a ɗora shi akan ƙadami ya yi kuskure, ya ƙi ganewa, ya ƙi yadda ya yi kuskure, wannan jahili ne ai. Kuma duk maganganun da ma kake yi, mu ba kan iri irin mu ba ne. Kamar ina so ka saurara, ka je ka ja ki duba topic ɗin malam, abin da ya faɗa akan yan fim. Shine dalilin da ya sa Musubahu Ahmad ya fito, Al'amin na Kaduna ya fito, ni Ibrahim Sinana na fito, da ragowar iri irinmu suka fito suka yi bayani, suka maida martani akan abin da ya faɗa. Ya ce kakaf yan fim babu mai addini. Kaga that means mu kafirai ne. To kuma kai ka yarda kana musulmi, babban malami ya fito ya ce kai kafiri ne, baka fito ka ce ba haka ba ne? Kuskure dai ka san kana yi tunda kai ba masumi ba ne. Ba wanda zai ce baya kuskure. Kuma mu wannan harkar da Allah ya ɗora mu a kanta, kullum roƙon mu Allah, Allah ka kawo mana abin da ya fi alkhairi a rayuwar mu. To kai kuma kai Adamu ka fito kana cewa in za mu gyara mu gyara. To ai ba mu za mu gyara ba, ku ne za ku gyara. Domin ku ne yanzu take yi da ku, ku ne yara a harkar nan, ku kuke da farin jini, ku kuke da citta a hannu, kuke fina-finai, kuma ku ne 'yan matan suke gani suke fitowa. Mu da 'yan matan ma tsoron mu suke ji. A fim ɗin ku ba mu role ɗin da 'yan mata tsoron mu suke ji. In mun fito waje suka gan mu su ji tsoron mu. Dan ni yanzu ka san ni dama rawa da waƙa kuma ai taku ce. Kai mawaƙi ne, kai ɗan fim ne. Yarinya za ta ganka ta bujuro ta tuwo saboda kai. Sai ka fi ƙarfin zuciyarka, duk da na san dai kana ƙoƙari daidai gwargwado. Amma maganar da kai ne kwata-kwata sai na ga ba mahamlin da muka tsaya ka yi maganar ba. Tunda mu muna faɗa ne akan cewa an ce mana ba mu da addini. Ba muna faɗa ba ne akan wai dan an ba mu shawara ba mu ɗauka ba. Wanda bai kai malam ba ma, in dai ya ga kuskure a tsakaninmu ya faɗa, wallahi sai mun yi amfani da shi. Kuma ina son duniya ta sani, duk wannan kuskuren da ake cewa 'yan fim suna yi, ba fa a cikin fim suke yin sa ba. It is a personal life na mutum ko na wata. Wanda kaga ka haifi ɗa ba ka haifi halinsa ba. Ba za ka ce wadan kana so ka kyautata wa duniya wai saboda kana so ka kare harkar fim, duk inda ɗan fim ya yi ko 'yar fim ta tafi za ka bi ta a baya ka ga me za ta yi. In za ta yi abu mara kyau ka ce kar ta yi. Wala ba ka yi saka wannan ba. To kai naka aikin fa. Amma kullum in aka zo taro, kullum malamai muke kawowa su faɗakar da mu, su daɗa ɗora mu akan ƙadami na fim. Yanzu Izzar So na wannan yaron Lawan Ahmad, me baya nunawa na zama lafiya, ka zama mai hankali, ka zama adali a duk inda aka ɗora ka. Ka gani? To mutane sun mana ca. Dama mu na sake faɗa, na daɗa faɗa. Duk abin da zai zama sharri to an fi nuna namu. Amma alkhairin da muke ciki ba za a gaya mana ba. To kai Adamu ka zo kana cewa laifinmu ne mu gyara, mu gyara. To a'a, ni wallahi tallahi wannan magana da aka faɗa ina kan ƙadamina, ni ban yi laifi ba. As long as ka ce ba mu da addini, ni har gobe na ina challenge ɗin wannan maganar. Amma in dai magana ce ta cewa shawara abin da kuke yi ko kuma abin da ake a fim ya kamata a tsaya a duba a gyara, to wa zai ki gyara?
In dai ba tsinanne ba. Ni maganar da malam ya faɗa yake cewa a duk 'yan fim babu mai addini, ni akan ta nake ba zaune ba akan wai baraka ta fim ba. Waye waye baraka ta fim? Ku za ku gyara, ku kuke yin fim. In kun gayyace mu ma fim, iyakacin mu ku ɗora mu a cikin daji. Mu kun fa ba mu role ɗin barayi ko fashi ko kisan ko zalunci. Shi sa ka ga ma mu matan ba ni ba taɓa sa wata a fim ba, saboda mu ni ba ma waje na ni ba zan ma bata ma sha'awa a fim ba ta kalle, ba zan ma bata sha'awar a fim ma har ta ce ta biyo ni ba. Yawwa, ni ba ma zan bata wannan sha'awar ba, saboda ba dan komai ba, saboda ni mutum ne wanda nake harka ta in ayya wanda nake samu. Amma ku kuke yin fim, ku ne matsayinku na 'yan fim, ku ne jajayen wuya a cikin fim. Wa'annan matan ku suke gani su zo fim, duk da dai na daɗa faɗa kana yin daidai naka gwargwadon. To don saboda haka, Adam A Zango, wannan magana taka da ka faɗa, wannan magana taka da kake yi, wallahi ba akan huruminta muke ba. Kuma Musbahu Ahmad, Alamin da dai ragowar irinmu duk ba akan wannan magana suka yi ba. Dan Allah dan Annabi, in za ka yi magana ka tsaya ka duba, ka hankalta, ka fara sauraron topic kafin ka bada reference. Dan na san wannan topic din yanne kai wannan bayanin a da na crossing din bayanin ka, na san baka saurari malamin nan sosai ba, baka saurari topic din sa from A to Z ba. Wannan gyara ne ga mu yan fim gaba ɗaya. In kai wannan magana, Adamu, to ina mutanen da suka fito suna backing ɗinmu suna cewa abin da aka faɗa a kanmu bai daidai ba? Kai kuma ɗan fim ka fito ka ce wai ka nuna duniya kenan abin da aka faɗa a kan kanmu daidai ne kenan. Mu ba ma ƙin ɗaukar shawara. Duk wanda zai kaga ya ƙi ɗaukar shawara jahili ne. Na gode, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa wannan sako ya isa mu Adamu, kuma Allah ya sa mu gane. Kuma duk mu mai son ya ba mu shawara, ƙofa a buɗe take. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Allah ka zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Allah ka sada mu da Sayyidina Rasulullahi. Allah ka shirye bayan mu. Allah ka kawo zaman lafiya a ƙasar mu. Allah ka sa wannan zaɓe da za a yi, Allah ka zaɓa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yayana Ibrahim Sinana, na kalli bidiyon ka kuma na saurari abubuwan da ka faɗa. Amma kamar yadda kake tunanin na yi wa zancen mummunan fahimta, to kai ma ka yi min mummunan fahimta. Dan babu mamaki bidiyon da ka gani na wa'azin malam bai wuce minti 1 zuwa 10 ba. Ni wanda na kalla na saurara awa 1 ne da minti 20, kamar yadda kake gani akan screen ɗinka. Za ka iya zuwa YouTube ka duba shi ka saurara. Ya yi maganganu tun da ya fara a farkon awa ɗayan har ƙarshe akan yan fim ya magana. Ya zazzakulo wasu tambayoyi ya jefa mai yan fim ya ce su ba da amsa. No, ba shi da wannan right da zai ce wai ɗan fim ya fito ya kare kansa akan tambayoyin da ya yi. Amma fa maganganun duka da ya yi, ban ce yan fim suna aikatawa. Fitowa ne na ce mun san matsalar mu, in za mu gyara kawai mu gyara. Tunatarwa ce, na san kuma za ta yi wa mutane zafi ko kuma za ta yi wa 'yan fim zafi. Ba zai yi a ce mutane kawai kullum su daga kallon mu a mutanen kirki ba, sai muna aikata abin kirkin. Maganan ba mu da addini, babu dalilin da zan fito in kare kaina, saboda wanda nake yin addini na dan shi ya san ina yi dan shi, kuma ya san abin da nake yi. Da haka ba wanda ya zo ya ce min wai sai na fito na kare kaina na da addini ko ba da shi. Duk wanda yake bi na ya san cewa ni cikakken musulmi ne, dan musulma jikan musulma. Don haka ban yi wannan abin domin in tozarta ko in yi attacking ɗinku da kai da Al'amin Ciro da duk wanda ya magana ba, ban yi dan ku ba. Ku je ku ji wannan sai ku yi min adalci akan abubuwan da na faɗa a kai. Sannan ka yi magana akan rayuwar ɗan fim ta fim da daban da na waje. A'a, ni ina gani kamar wannan tunanin da aka kuskure ne. Ya zama dole kowane ɗan fim, ko yana so ko baya so, ya yarda cewa shi ambassador ne na al'adar Hausa da kuma addinin Musulunci. Babu maganin a'a, rayuwata da nake yi a waje kaza, wanda nake a fim suna da bambanci. A'a, mu yi tunani. Don haka dukkanin abubuwan da na faɗa, babu mamaki akwai kuskure a ciki, akwai kuma daidai a ciki. Da haka idan 'yan fim a ranku ya ɓaci, ku gafarce ni, ku yafe mu. Amma dukkanin abubuwan da na yi magana a kai, bai ma kamata ma in fito in yi bidiyo akan abin da na faɗa ba, saboda dukkanin abin da malam ya faɗa kusan ba na ciki.
Saboda ya yi magana, me yasa ba ma auren 'yan uwanmu 'yan fim? Na aure 'yar fim. Me yasa ba ma saka 'ya'yan a cikin fina-finanmu? Na saka 'ya'yana a cikin fina-finanmu. In fact, babban yaro na ma har waƙa yana yi. Waɗanda suke masoyanmu duk sun san wannan. Amma idan za ka yi faɗi wani abu mai mahimmanci domin a gyara, sai ka yi jam'u cikin cycle ɗin wannan society ɗin naku. Idan kai haka, to ka gyara hadda kanka kenan. A maimakon ka nuna cewa kai mai tsafta ne, ga ka kana ƙanshi, amma waɗanda suke gefenka suna wari. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi, idan kana so ka san wane, to ka duba makusantansa, suwaye suka fi kusa da shi. Idan mutanen banza ne, kai ma ka zama mutumin banza. Idan mutanen kirki ne, kai ma ka zama mutumin kirki. So ban yi shi don komai ba, da Allah a gafarce ni, a yi haƙuri da maganganuna. Na daɗe dama ni ban yi bidiyon nan ba, amma maganganun da na ji malamin nan ya yi su suka sa na fito domin ƙara jan hankalinmu. Inda mafi akasari duk mutumin da ya je ya yi abun faɗa a cikin 'yan fim a waje, kana zaune za ka ji ana cewa kai ne, kai ma haka kake, ai duk haka suke. Mu gyara yadda muke rayuwa da juna, mu gyara yadda muke yin a rayuwarmu ta waje, sannan mu gyara mu zama masu zumunci. Shi yasa duk na tattar wannan abin na faɗa, saboda dama ce ta samu da zan iya faɗa wa 'yan fim irin wannan abin, saboda wani ma in ya ji haushi gobe zai gyara. Haka rayuwa take. A gafarce ni, kai har masoyan namu ma, idan na yi kuskure ko kuma na yi muku ba ku ji daɗi ba, to a yi min afuwa. A gode.